Ba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka ba da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani a cikin gangar jikinmu. Bayan Allah, ya za a sarrafa ganye iri kaza ko ciyawa iri kaza ko haki iri kaza ya zama magani a cikin gangar jiki, ya magance mana rashin lafiya iri kaza? Wannan shine aikin da muke a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Al-Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam yana cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrari la sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. To wannan shi yasa mu a kullum binciken mu akan itatuwa da ganyaye ne da furanni da kuma abincin da muke ci. Bayan Allah, kar a manta cewa cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya Ɗorayi Karama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya na shafan aljanu, rashin lafiya na sihiri, rashin lafiya na sammu, rashin lafiya na lalacewar kasuwancinka, ko kuma al'amradul qasiya, curuka masu wuyan sha'ani, cuta mai wuyan magani, har ma da cututtukan da ake cewa ba a warkewa, ake yayatawa a duniya. Ba gaskiya ba ne, mu muna ba da maganin kuma ana warkewa bayin Allah. Yan uwa, har ila yau cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna da wani ofishin a cikin garin Kano, a can rijiyar Lemo Tudun Bojuwa. Muna nan daura da gidan Nasiru Ahali, a nan jikin ofishin yan Hisba. Kamar yadda muke da wani ofishin a cikin garin Kano a can unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai, akan titin sabuwar kasuwar Brigade, kusa da makarantar Sasif. Har ila yau a cikin garin Kano, in ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Yan uwa, har ila yau in ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. In ka je garin Gumel da ke jihar Jigawa, muna nan kwana Sultan Karkar, jikin sabuwar tasha. Haka lamarin yake, bawan Allah. Idan ka je garin Katsina, muna nan Kofan Ƙaura akan titin Shara 5, daura da farin masallaci. Kai dai kurum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Sannan idan ka je ainihin garin Jalingo da ke jihar Taraba, muna nan a cikin garin Jalingo, layin AA Kasa, kusa da gidan Muhammad Dr. Jalo, kusa da makarantar Muhammad Tukur, gidan wani Mustapha na Maske a garin Jalingo kenan, gidan Mustapha na Maske. Muna nan muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. In ka je garin Kaduna, muna nan a nan Barakallahu. Haka ma garin Kaduna a can Malali Low Cost, daura da ofishin muhalli. A garin Gusau muna nan bayan Dan Turai Primary School, tsohon gidan abinci na Unity. A garin Sokoto, ka je Ƙofar Atiku, daura da gidan Malam Aliyu, gidan Kanawa, bawan Allah. Ko kuma ka kira mu a lambar wayarka a duk inda kake, za mu iya ɗaure maganin muka mu aika maka da shi. Kuma yan wa a tara, maganin cibiyar Dan Fodiyo ba a samun sa a kasuwa. Maganinmu na Dan Fodiyo Islamic Center ba a samun sa a gurin wani mutum. Kada wani ya yaudare ka ya ce wai yana ba da magani irin namu. Sam sam sam, magungunan mu ba a samun su a kasuwa, tsakaninmu da mara lafiya ne kawai. Don haka idan muka rubuta maka, kada wani yaudare ka ya ce wai zai baka irin wannan maganin. Ba gaskiya ba ne, bayan Allah. Ita kuma cuta ta shafan aljanu, rashin lafiya da ke da alaka da shafan aljanu ko sihiri ko sammu, sai an zo an same ni a nan garin Kano. Ba ma aikawa da magani, amma sauran curuka kowane iri, har da cuta manya-manyan cutuka kamar ciwon daji, kamar ciwon kyansa da sauran cuta irin na kanjamau, wannan muna iya aikawa da magani. Hawan jini, ciwon suga, mutuwar ɓarin jiki, duk muna iya aikawa da magani. Amma maganar aljanu sai an zo an sami bayan Allah. Allah ta'ala ya samu dace.
Kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
A Amma kar ku manta, hatta a ƙasar Nijar, a nan garin Yamai, muna nan wata unguwa mai suna Orange Plateau, gidan Sayyida Zahra'u. Nan ma muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri, muna ba da magani akan jinya kowace iri, shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, lalacewar kasuwancinka, ko kuma kai matashi ne amma shan kayan maye ya dame ka, kana yawan shan kayan maye, dukkanin anwa'ul muhaddarat, tun daga kan taba sigari har zuwa sauran anwa'ul muhaddarat, dukkan su muna iya ba da gudunmawa, ba da agaji, sai mutum ya daina da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, binciken mu da nazarin mu a cikin Qur'ani da hadisi ne. Allah ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun sauka daga alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa tadawu ya ibadallah, ku nemi maganin ya ku bayin Allah, fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa. Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda ko bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shi yasa ba ma so a ce wai akwai wata cutar da ba a warkewa, wai akwai cutar da ba ta da magani. A hirba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda bai san shi ba kuwa bai san shi ba. Akwai maulanmu Shehu Ibrahimu Inyas radiyallahu ta'ala anhu, bawan Allah, mujaddadi na addinin musulunci kuma waliyin Allah, yake cewa iza rumta shurba shayi fashribu ahdaran wa na'imhu bin na'ana sukar faqallila. Shehu Ibrahim ya yake cewa idan kana so ka sha shayi, bawan Allah, fashribu ahdara, ka sha koren shayi, shine green tea, shine ake ce masa ataye, shayin ataye. Wana imhu bin na'ana, amma ka hada shi da ganyen na'ana'a, sukar faqallila, sukari ya zama dan kankani. To wannan fatawa ta Shehu Ibrahim Inyas, yan uwa, wato dukkanin bincike na ɗibin sha'abi, bincike na harkar magani ta hanyar itatuwa da ganyaye ya tabbatar cewa duk mutumin da yake hada wato shayin ataye, shine koren shayi, da kuma na'ana'a, zai tsira, zai kuɓuta min mu'azzamil amradi, akan ciruka iri daban-daban. Akwai Ibn Taymiyya yake cewa wa anna al'amala bi hadha ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi farilla ne kuma wajibi ne, amma akan wanda ke da ilimin, ba jahili ba. Har ma ya ce iz annahu bi musabati igasatil malhuf, wannan aikin kaman ceto da agaji ne ga wanda bala'i ya same shi, wa nusratul mazlum, kuma ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. An zalunce ka, an maka sihiri, an zalunce ka, an maka sammu, an jefe ka da kulumboto, wa zai warware maka wannan? Sai wanda ke da wannan ilimi na ɗibbu nabawi, sai wanda ke da wannan ilimi na wato ainihin ilimin sanin ahwalu jinni wa shayatin, halayen aljanu da kuma shaidanu, ya za a kore su a jikin bil'adama, ya za a fidda su a jikin ɗan adam, wani magani ake amfani da shi, sai wanda ke da wannan ilimin shi zai taimake ka. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa fa idan mina kabar jihadi fi sabilillah, wannan aikin shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah. To yan wa, yanzu idan ana kallo, za mu nuna wani takaitaccen wani arangama da muka yi, wani artabun da muka yi da wani shaidanin aljani wanda aka turo shi ta mai an ɗariƙe sihiri, an yi sihiri an turo shi don ya lalata zamantakewar aure na wannan baiwar Allah. An yi sihiri an turo shi don ya hana ta samun haihuwa a gidan mijinta. Wai laifinta shine tana haifar 'ya'ya maza, wannan wai laifi ne. Akan haka kishiyoyi suka jefe ta, suka yi mata kulumboto, suka yi mata sammu. Aka turo shi ɗanin aljani ya zo ida baibaye ta, ya hana ta samun lafiyar jikinta, ba lafiyar jiki, ba bacci, babu sallah, sannan babu zaman lafiya a gidan aure, sannan kuma 'ya'yan ma su ma abun ya taba su. Kun ga wannan zalunci ne. Kuma daman malamai sun ce shi sihiri duk wanda ke yinsa ya zama kafiri, wato ainihin kafircin ma wanda yake ba tuba a cikinsa, saboda ashirkul akbar ne. To wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da muke gabatarwa a cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center.
Kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Yanzu wa'azin da nake maka shine ka ji tsoron Allah, ka rabu da wannan baiwa Allah Amina.
Eh, na ji malam, insha Allah. Zan rabu da ita, cutar da ita da nake yi.
Ina kake zaune a jikinta?
Wallahi duka jikinta ne.
Ka mamaye
Wallahi duka, duka turo na aka kishiyoyi ne.
su? To kuma turo ka aka yi kishiyoyinta saboda mijinta yana son ta,
Sosai ma, kuma wai tana haifan maza.
tana haifan maza. Ok, shi za ka turo ka?
Eh, shi yasa su kashe ta.
Aka turo ka, aka ce ka kashe ta.
Wallahi kuma ba zan iya ba, baiwar Allah ne.
To ai yanzu tsaya ka ji, tun da yanzu ka ji wa'azi yanzu har ma ka musulunta.
Na ji. Na musulunta.
Yanzu za mu yi alƙawari. Za mu yi alƙawari yanzu.
Za mu yi.
Ka ce ni Ayuba.
Ni Ayuba.
Na yi alƙawari.
Na yi alƙawari.
Tsakanina da Allah.
Tsakanina da Allah.
Wanda ya halicce ni.
Wanda ya halicce ni.
Zan fita.
Zan fita.
Daga jikin Amina.
Daga jikin Amina.
Yanzu yanzu.
Yanzu yanzu da yardar Allah.
Tsaya mana. Tsaya su da ka ba su da ka ba.
To malam.
Ka ce ba ni ba ita.
Ba ni ba ita ba 'ya'yanta.
Na riga na ji wa'azi.
Na ji wa'azi.
A gun Dan Fodiyo.
A gun Dan Fodiyo. In na sake Zan rabu da Amina.
Zan rabu da Amina. Zan koma gurin wanda ya turo ni.
Zan koma gun wanda ya turo ni.
Da kuma malamin da ya yi tsafi ya turo ni.
Da kuma malamin da ya tsafi ya turo ni.
Zan koma gurinsa.
Zan koma Amma ni na ji tsoron Allah.
Amma ni na ji tsoron Allah. Zan rabu da Amina.
Zan rabu da Amina.
In na dawo jikinta.
In na dawo jikinta.
Ko jikin wani bil'adama.
Ko jikin wani bil'adama.
Bala'i.
Bala'i.
Da masifa.
Da masifa.
Da tsinuwar Allah.
Da tsinuwar Allah.
Da tsinuwar mala'iku.
Da tsinuwar mala'iku.
Su faɗa kanka.
Su faɗa a kaina.
Kai Ayuba.
Ni Ayuba.
Kuma Allah ya haɗa ka da 'yan uwanka aljanu.
Amin.
Ka faɗa mana.
Allah ya haɗa ni da 'yan uwana aljanu.
Wanda suka fi ƙarfinka.
Wanda suka fi ƙarfi.
Su halaka ka.
Su halaka In je na dawo jikinta.
In je ka dawo jikinta. Kuma Allah ya haɗa ka da muminai.
Allah ya haɗa ni da muminai.
Daga bil'adama.
Daga bil'adama.
Su karanta maka ayoyin Qur'ani.
Karanta ma ayoyin Alƙur'ani.
Allah ya ƙona ka.
Allah ya ƙona In dai na dawo jikin Amina.
In dai ka dawo jikin Amina. Allah, inda gaske nake alƙawarin nan.
In ta gaske nake alƙawarin nan.
Allah ka taimake ni.
Allah ka taimake ni.
Fita.
Na fita da yardar Insha Allah.
Daga jikin Amina. Amma idan ƙarya nake.
In ƙarya nake.
Ko munafunci.
Ko munafunci.
Ko yaudara.
Ko yaudara.
Allah kai ne masanin gaibu.
Allah kai ne masanin gaibu.
Allah ka tona mun asiri.
Allah ka tona mun asiri na.
In kar ku walla ita kawai fita.
A kawo mun ɗanta, akwai abu a ƙwaƙwalwarsa. A kawo mun ɗanta, akwai abu a ƙwaƙwalwarsa.
Ɗanta? Ka yi ajiya ɗanta?
Na yi ajiya.
Kawo ɗan.
Ba zan iya fita ba sai na cire shi.
Me ka ajiya a cikin ɗanta?
Wallahi rashin magana da rashin hankali.
Kai ne ka saka a cikin?
Ni ne duka na saka.
Kawo ɗan.
Kawo shi, kawo shi, ban isa fita ba sai na cire wa Abdullahi.
Ka yi ajiya cikin jikinsa?
A'a, a kai ne kawai. A kai ne.
To kama abunka.
Kai ne.
Ɗauke. To idan ka ɗauke shi kenan sallame ka, sallame ka. Shi kenan, to fita, tafi. Idan an ga wannan wato ainihin ya aran gama da muka yi da shaidanin aljani wanda ke cikin jikin wannan baiwa Allah, to wannan shine salo irin salon aikin da muke a cibiyar Dan Fodiyo. Amma kar ku manta cewa ba sai aljani ba, kowace irin cuta muna ba da maganin ta yan uwa. Likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta, lakin alimahu mana alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Muna ba da magani akan cuta kowace iri. Yan uwa, a same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Ni kaina ina nan ga dukkanin masu buƙatar gani na. Ka zo ka ganni a matsayin mara lafiya, ko ka ganni a matsayin mai ziyara, ko ka ganni a matsayin mai tambaya. A ƙasar Nijar muna nan gidan Sayyida Zahra'u a nan cikin garin Yamai. Kuna iya kuma kiran namba kamar haka, akwai 08035596017 da kuma 08023633128 da kuma 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center da ke garin Kano, unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan Tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah.